عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai albarka, yau Juma'a 9 ga watan 9, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 31 ga watan uku na miladiya 2023, cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce take da munasaba da irin wannan wata na Ramadan, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Muna cikin wannan sura dai har yanzu, suratul Hashar. In an ce hashar, tattarowa, saboda waɗannan ahlul kitab Yahudawa na Banu Qainuqa'a da Banu Quraiza da Banu Nadir, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su a Madina, suka yi yarjejeniyar zaman lafiya. Muna cikin maganar su Banu Nadir ɗin nan, wanda warwarewar alƙawarin da suka yi da kuma abokantaka da suka yi da mushrikan Larabawa don a zo a fitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Madina, da kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je musu, sun shiga gidajensu, sun tsare kansu, sun ƙi fita. Daga ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su fita daga Madina, kuma sun fita kamar yadda karatu ya gabata. Har Sayyidina Umar a lokacin halifancinsa ya nemi su bar inda aka zaunar da su, suka ɗauko wata takarda ta bogi da irin sitamfi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai sun yi kuskuren lokacin tarihi, domin sun sa Ikirmat ɗan Abi Jahal shine sakataren manzon Allah. Kuma aka tambaye su, sai suka ce Annabi ya ba su tabbacin zama a inda suka koma, cewa tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, a ranar da ya yi hijira. To gashi ko shi Ikrima sai da aka yi fatawa Makka ya musulunta shekara ta 8 kenan, ta nan suka kama kansu. Sayyidina Umar ya fitar da su daga inda suke zaune domin sun fara cutar da al'umma. To yan uwa, a nan muka kwana a jiya. Wannan aya da malam ya ja a yau, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa su kansu, wato su waɗannan Yahudawa, suna wato ruguje gidajensu da hannayensu da kuma hannayen su kansu wato muminai. Allah ya ce ku lura ya kuma abota basira. To aya da malam ya ja, aya ta 3, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa, da ba dan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara tun a azal ya rubuta mu sai sun bar gurin ba, sai sun ɗaɗe gaba ɗaya daga inda suka je suka zauna. Wato da ba don kaddara ta Ubangiji ba, babu wanda zai tunanin irin ƙarfin da Yahudawa suke da shi da tanadin da suka yi su wani Nadir, har ai tunanin ma za su iya fita cikin salin alin ba wata wahala. Domin daga cikin munafukai akwai waɗanda suke musu alƙawari cewa ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su fita, kada su fita, kuma yadda za mu samu a nan gaba kaɗan. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai ba dan Allah ya rubuta a cikin Hukunci na azal cewa Allah ya rubuta cewa sai sun fita ba daga inda suke, wato ba wanda zai tunanin fitansu, shine wato aljala al-khuruj min al-watan, fitansu daga inda suke zaune. La'azabahum fi dunya, da sun ce ba za su fita ba, to da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yaƙe su kamar yadda ya yaƙi Bani Quraiza, zai zama na kakkashe su ma za a yi. Ba ma Allah ya kaddara su ba kisa za a yi musu ba, shine bil qatli was sabai. Da ba dan Allah ya kaddara sun fita ba, da za a yaƙe su ne da kashewa da kuma kamawa, kama fa'ala bi Quraiza, kaman yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata da umarnin Allah da Bani Quraiza. Walahum fil akhirati azabun alim, azabun nar. Walahum fil akhirati azabun nar. Kuma bayan da an kakkashe su din a lahira da suna da cikakkiyar azaba ta wuta. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hukuncin sa ya kaddara fitar za su yi, kuma sun fita. Ko waɗanne mutane uku an ba su dama su yi laftin raƙumi ɗaya a kayayyakinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce,
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Duk abubuwan da aka yi wa Banu Quraiza da su waɗannan da muke cikin lamarin su yanzu, Banu Nadir, ba wai haka kawai aka yi hukunci a kansu ba, akwai laifin da suka yi. Kuma irin waɗannan laifuka a janabi na manzo Allah, kima ta sai na Rasulullahi wanzajiya ce. Shi karatu kullum so ake aji me aka yi a yau don a guji abin da yake da sharri ne, me aka yi idan na alhairi ne ka aikata. Allah ya ce zalika abin da yasa aka yi musu haka bi annahu shaqullah, sun saba wa umarnin Allah, wa rasulahu, sun saba wa umarnin manzon Allah. To har abada kuma wa man yushaqillaha, duk wanda ya saba wa umarnin Allah, ya saba wa umarnin manzon Allah, fa inna Allah shadidul iqab. Allah mai tsananin kamun azaba ne ko yau ko gobe, Allah ya kare mu. Yawa babban abin da ake lura, mutum ya kula da irin faɗin Allah da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin wasu bala'o'i su sauka. Duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah baya barin sa. Shine abin da wannan aya take nuna wa. Allah ya ce,
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
A lokacin da aka ce su Banin Nadir su fita, suka fara rugurguje gidajensu da hannunsu, kuma suka lalata kayayyakin da musulmai za su amfana. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa to hadda binan su ma a sassare, wanda yana daga cikin dokar yaki ba a sare bishiya, ba a kashe mataye, ba a kashe ƙananan yara a dokar yaki. To lokacin da aka fara sassare da binansu, su kansu waɗannan Yahudawa sai suka dinga cewa da manzon Allah, ya Abul Qasim, ka hana a sassare bishiyoyi, amma gashi a yanzu kana sassare bishiyoyi. Su ma kansu musulmai a lokacin sai suke wato jin ɗarɗar akan yaya maganar sare dabinan waɗannan mutane. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kwantar da hankali. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke halatta al'amari. Al'amari zai iya zama kai kana yin sa a halal, in Allah ya ga dama sai ya ce wannan abun haramun ne a lokaci guda, kuma zai iya yiwa mutum yana aikata abin da yake haramun ne, lokaci kaɗan kuma Allah sai ya ce wannan abun halal ne. Yanzu wannan lokacin da muke ciki a yanzu, misali a agogon Najeriya ƙarfe 9:42, a wani garin yanzu rana ce, Mu a yanzu a nan za mu iya ci mu sha a yanzu ɗin nan, wasu kuma su ci da sha a matsayin su na musulmai ya haramta a gare su. Haka Allah ya shirya. Yawa, haka Allah ya shirya. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa, sai ya ce bin nafsi wal ayna bil ayni, har zuwa ƙarshe. Wato rai a bakacin rai, duk wanda ya kashe rai to za a kashe shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan nassi da ire-iren waɗannan nassoshi ta cikin hadisin sa da yake cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ida thalathin, afayyibu zani, sai ce wan nafsi bin nafsi, da rai a bakacin rai. To rai a bakacin rai, ran wa? Ran mutum ake nufi. A'a, Allah da ya haramta a kashe rai, shi kuma ya halatta a yanka rago. Ko rago ba rai ne da shi ba, shi ya halatta a yanka kaza. Kaga shi kenan wancan ran daban, wannan ran daban. To saboda haka a yanzu tunda su suka jangwalo saba wa Allah ta cikin saba wa manzon Allah, to magana cewa haramun ne a yanke bishiyoyi a sassare su a wajen yaƙi, to su yanzu musulmai su yi aikinsu wato kai tsaye da izinin Allah aka. Allah ne ya ce a sassare bishiyoyin. Yawwa, kamar yadda idan mutum ya kafirce ya yi ridda, hukuncin kisa ne a kansa, in kuma ya yi ridda ba a kashe shi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma qatatum, ya ku musulmai, abin da duk kuka yanyanke kuka sassare ɗin nan, min linatin, daga itacen dabinai. Itacen dabinai su ne lina a nan, wato nakla, aw taraktumuha qa'ima, ko kuma waɗanda kuka bar su a tsaye ba ma ku wato sassare su ba, kuka bar su ala usuliha, bisa wato kan tushiyarsu, fa bi idnillahi, Allah ne ya ce ai, shi ko Allah ya ce ai an gama. Eh, shi Allah in ya ce ai kaza shikenan an gama. Baka da tunanin cewar ai kaza ya halaka, Allah shine yake shara'anta abu ta harshen manzon Allah. Saboda haka dai musulmai an kwantar da hankalin cewa fa bi idnillah, da izinin Allah. Ai abin da ake nufi, khayyarakum, ya zaɓe ku akan haka, ya ba ku zaɓi ko ku tsare da binan nasu saboda barna za su, saboda haka za a yi musu aljaza'u min jinsil amal. Idan kun sassare da binan su daidai kuka yi, in ma ba ku tsare ba daidai kuke. Wannan takhayyuri aka ba su. Lamma amara rasul sallallahu alaihi wasallama da qat'in nafili, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai su sassare da binan waɗannan mutane na Bani Nadir, shakka ba'abuhu, sai wasu daga cikin sahabbai suka dan tsaya haka suna ta kokwanton abin. Hal hadha yajuzu am la yajuzu? Shin sassare da binan nan ya halatta ko bai halatta ba? Wallah tabaraka wa ta'ala ce da izinin Allah, fa adina Allah fi dalika, Allah sai ya izini akan haka. Domin dama shi Allah shi ke halattawa abin da yake halal ya zama halal, abin da yake haram ya zama haram. Wani abin gashi halal ne da an ce kuma ya zama haramun, shi kenan ya zama haramun kamar da muka yi magana. Kullu ma waqa'a li ya'su min tamalluki muslimina lahu fa yajuzu iksaduhu min amwal kufar. Wato a nan wani karatu ne yake fitowa, duk lokacin da shi kafirin yake so ya aje abin da ya haramta dan a amfane shi, to ya halatta a yi taɓari a yi babu. Eh, wato a yi babu, raba arne da makami ke. Yawa, idan suka ajiye inda dan kada a amfana ne kuma ba zai amfana, an yi yadda za a yi a amfana abin ya ƙi amfana, to a lalata shi, su ma ba za su amfane shi ba. Shine abin da karatun yake magana a nan. Duk abin da aka buga aka buga aka ba zai, sun yi masa wani tarko wanda ba za a iya amfana da shi ba, to a lalata shi. Wa ma rajau, abin da musulmai suke sa rai an yaba qalahu zai wanzu gare za su amfane shi, ya juzu, ya halatta an yaba qawlu su wanzar da shi. Shine abin da wannan nasi yake magana a kai, wato da asara gara gida da ciyar Qur'ani ke nunawa. Shi musulmi sai lura a cikin rayuwa, wato duk lokacin da ya ga abu zai amfanar da shi a addininsa da rayuwarsa, to ya mu'amala da shi. Idan kuma ba zai amfani shi bai ƙyale shi kawai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a sassa da waɗannan dabinai ne wala yukhziya, wato saboda Allah ya tozartar da Alfasiqina, shine wal yukhzi alfasiqin, dan Allah ya tozartar da waɗanda suke fasikai, su ne waɗannan wato kafirai daga Ahlul kitabi, su wannan Nadir. Al-yahudu lamma atarabu, su Yahudawan nan da suka bujiro suna sassare bishiyoyinsa da kansu suke sassarewa dan kada musulmai su amfana. Sai Allah ya ce to shikenan, su a ci gaba da sassarewa din ma gaba ɗaya. To za a shiga cikin maganar ganima wadda idan an je yaƙi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk abin da aka samu a gurin yaƙi 1 cikin 5 na Allah ne da manzan Allah. Ba wai kuma ganimar da gaba ɗaya ma babu rabon su sahabbai a ciki, duk ta manzan Allah ce, ba sai an raba da su ba. To shine abin da za a yi magana a ganimar da aka samu a wannan yaƙi na Banu Nadir da manzan Allah ya je, ba fafatawa aka yi da sahabbai ba. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma fa Allah, abin da Allah ya koro na ganima, wato fai'u, maganar zuwan ganima kenan, ita ce fai'u ana ba inuwa ba. Abinda Allah ya kwaranyo na ganima ala rasulihi, ga manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan, minhum, daga dukiya ta Banu Nadir ɗin nan, nazalar fi ganaimi allati wani man min bani Nadir. Wannan aya dalilin saukarta akan maganar ganimar da aka samu ne na daga waɗannan kafirai mushrik, wato kafirai na Ahlul kitabi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mallaka wa manzon Allah. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, bayan an samu ganima ta dukiya da dabbobi da duk abin da za a samu na ganimomi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama, kasancewar hijira ya daga Makka ya zo Madina, kuma mutanen Madina sun nuna tsantsar ƙauna ga manzon Allah, sun nuna tsantsar karamci ga sahabban Annabi muhajirai, sun ba su gurin zama, sun ba su gurin sana'a, sun ba su gonaki, sun ba su abubuwa da yawa na girmamawa, kuma suna cikin gidan mutanen Madina, su mutanen Makka. To yau ga ganima ta zo mai yawan gaske, ita ce ganima ta Banu Nadir. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin girmamawa da mutanen Madina suka yi masa, kuma ya san akwai mutanen Makka da suka fita daga Makka babu dukiya a hannunsu, wasu sun bar gidajensu, sun bar gonakinsu, sun bar gurin kasuwancinsu saboda tsantsar imani da manzon Allah. Kaga ashe kenan mutanen Makka muhajirai suna zama ne a gidajen mutanen Madina. To amma ga wata dama ta zo wanda dukiya ce, kuma mutanen Madina ɗin nan za su sa rai a ba su wani abu daga ciki. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tattaro mutanen Madina, sai ya ce da su, ya ku mutanen Madina, ina ba ku zaɓi, idan kun so sai mu ba ku wannan ganima da aka samu a Banu Nadir da ku da muhajirai a raba a tsakaninku, amma ku sani waɗannan baƙi na Makka da suka zo garinku suna cikin gidajenku ne. Idan aka ba ku ganima tare da su, to har yanzu suna nan a gidajenku. Shine abin da maza Allah ya shawarce su. Idan mun ba ku dukiya tare da su, har yanzu kuna tare da su, amma idan kun yarda mu ba su saboda su su wadata, saboda su baƙi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama fa shawara yake yi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shine wa in shitu tabaqu alama maliki, idan kun so za ku wanzu a bisa abin da kuka mallaka, suna tare da ku su mutanen Madina da gidajenku. Idan kun so kuma za a ba su waɗannan ganimomi.
Ku sai ku mallaki gidajen ku, su ma sun tsaya da kafarsu. Shikenan karatu ya fito ko? Wato idan su mutanen Madina anan, kamar yadda manzo Allah yake shawarar su, idan sun so yanzu za a baiwa mutanen Makka waɗannan ganimomi dan mutanen Makka su tsaya da kafarsu. Annabi shawara ya bayar. Kuma da ƙarka da kafir Rasulullahi uswa. Irin wannan ka kalla jagora, ana zaune da mutane a halka ɗaya, a jama'a ɗaya, wasu slot slot ya zo na wasu mutane na wani abu na alhairi, sai a duba a ga slot ɗin nan guda nawa ne, wa yake da tsantsar buƙata. Duk wannan fa annabi yana koya mana. Kaga anan ai mutanen Makka ne suke da tsantsar buƙata. In an kula, wannan abun koyi ne babba ga jagorori kuma ga su mabiya. Wani abun zai iya zuwa wani ya kamata a baiwa, wani kai ka hakura, wani kai ka hakura. Abinda annabi zai yi kenan, yake ba su shawara. Yaya suka gani a raba musu gaba ɗaya daga suwa mutanen Makka? Amma ba su sani mutanen Makka har yanzu a cikin gidajensu suke. Ina fata bai ci wannan. Amma yanzu idan aka ba mutanen Makka suka wadatu, to su ma wani ma gida zai, wani zai samu gona akan wannan. To sai mutanen Madina suka ce da manzon Allah, masoya ne na annabi. Sai suka gaya manzon Allah, ya Rasulullah, nahnu nukhriju ko nakhruju min diyarina natrukuha lil muhajirin wa nasna'u duran jadidatan wa nutalliqu azwajana idza ataddad kullu imra'atin tazawwajaha muhajir. Ya Rasulullahi, ai ƙaunar da muke ma ba ta wasa bace. Shine fasara karatun. Ya Rasulullahi, ai ƙaunar da muke maka ya Rasulullahi ba ta wasa bace. Ai ba ma maganar dukiyar nan da aka samu ta Banin Nadir ba. Ya Rasulullahi, bayan ma an baiwa mutanen Makka gaba ɗaya, mun yarda a bar musu gaba ɗaya ya Rasulullahi. Kuma ko da an ba su gaba ɗayan, a hakan ma mu muna da wato burin idan ma ka so mu fita daga gidajen namu ma gaba ɗaya, mu bar musu abin da aka samu a ganimar Bani Nadir, kuma gidajen namu ma mu fita mu ma bar musu, ko mu zama mu ne barorin gidajen, mu ne barori. Ka ji soyayya fa. Suka ce su je su yi wasu gidajen daban. Ya Rasula, in ka so ma za mu saki matayenmu, mai mata biyu zai saki ɗaya, mai uku ya saki biyu ko makamancin haka. Idan har sun gama ma idda, mutanen Makka su aure su ya Rasulullahi, kuma mu bar musu ganimar gaba ɗaya. Allah yana ji haka sai buga musu tamfi na yabo ila yawmil qiyamati. Ya albarka sai take yau inda so ba wayo, inda so ba wayo. Su munafukai dama irin waɗannan abubuwan da yake ɓata musu rai. Wai zaki lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha'u. Irin yadda sahabbai masoya suka narke suka yi fana'i a lamarin manzon Allah, shi ko munafiki na ta lissafe lissafe, mutum iri na zan zo mu irin wannan, mutum iri na zan mu irin wannan. Su suna kallon irin su sai na Abubakar da sauran waɗanda suka yi fana'i a cikin ƙaunar manzon Allah kamar ba su da wayo ne. Allah ya ce a'a, ala innahum sufaha'u, ai munafiki shine wawa. Yawa, domin in dai da so ba wayo, haka ba shi ci kuma haka yake. In dai da so ai ba wayo, duk abin da kake so hidimta masa farilla ne a gare ka. In kaga baka hidimta abin da kake so, to ba san gaskiya bane. To saboda haka abin da suka faɗa kenan shine ya kawo safaruhum la ayatu. Sai aya ta yabi mutanen Madina cewa wa yusirina ala anfusihim walau kana bihim khasasa, nan da zamu samu a nan gaba. Su kuma mutanen Madina su ne suke fifita buƙatar waninsu akan buƙatarsu, ko da suna da ɗanɗar buƙata sai su haƙura su baiwa mutanen Makka. Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa a cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Su mutanen Madina ba za su samu wata buƙata a cikin abin da suke bayarwa ba. Duk abin da suka bayar sun bashi ne, sun bayar ne dan zatin Allah, dan ƙaunar su ga manzon Allah. Kuma wallahi mutanen Madina, inji Allah, ba kyautar koma ɗaka kai kuka suke ba. Akwai kyautar burga, mutum a gaban wasu ya kyauta ta bakinta kuma ya koma ɗaki ne.
Wayya aka yi ma ne haka ne yana wayo Allah abina. A su ba haka suka yi, su ba kyauta su koma ɗaka kai kuka suke ba. Mutanen Madina kyauta suke dan zatin Allah. Yani la yasuduna al-muhajirin, ba sa yi wa mutanen Makka hasada alama ma khusubihi min malil bai'a, ba sabon da aka keɓance za a bai mutanen Makka daga dukiyoyin da aka samu na ganima wa gairihi da masu kazalika. Kala Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kana al-muhajiruna, su mutanen Makka, wato kamar yadda shi Imam Qurtubi din ya kawo, su mutanen Makka muhajirai sun kasance a gidajen mutanen Madina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan ganima kamar yadda dai karatu ya gabata, ya kawo hujja ne saboda wato inda Shehul Islam ya koro magana din, tunda maza Allah ya ce in ahabbtum qasamtum ma afa Allahu alayya, ya ku mutanen Madina idan kun so zan raba abin da Allah ya kuran yi zuwa gare ni daga dukiyar Bani Nadir ɗin nan tsakaninku da mutanen Makka, amma har yanzu ku sani suna cikin gidanku. To mai sahabbai na mutanen Madina suka faɗa a lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wanda daga cikin mutanen Madina sahabin Annabi sunansa Sa'ad dan Ubada da kuma wato Sa'ad bin Mu'az suka tashi suka ce ya Rasulullahi raba su gaba ɗaya tsakanin mutanen Madina, a mutanen Makka ya Rasulullahi, kama kana kamar yadda ya kasance. Wanadatar ansaru, sai mutanen Madina gaba ɗaya suka yi wato amsa wannan abin da jagororinsu wato Sa'ad dan Ubada da Sa'ad bin Mu'az, mutanen Madina sai suke cewa rabina wa sallamna ya Rasulullah, ya Rasulullah mun yadda mun miƙa wuya a baiwa mutanen Madina. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ji daɗi, sai ya ce Allahumma hamil ansara, Allah kai rahama kai albarka ga mutanen Madina, wa abana al ansara da ƴaƴan mutanen Madina. Kuma har yanzu wannan albarkar ce take musu. Nan ne gurin da Annabi yake kwance a yanzu. Wata akwai yaƙin ma da aka je ai bayan an dawo an samu ganimomi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarraba ganimomi ga mutanen garuruwa daban-daban. To akwai wasu daga cikin samari mutanen Madina sai suka tsaya suke ta tattaunawa, suna cewa ya Rasulullahi bai ba mu komai ba, suke dan tattaunawa. Yan samari ne haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji haka sai ya kira taron gaggawa. Yace ya ku yan Madina, ku sani yanzu ku ba zai fari ba, mutanen gari kaza su tafi da awaki da tumaki da raƙuma da shanu, waɗannan mutanen gari su tafi da kaza, ku kuma ku tafi da Muhammadu Rasulullahi garin ku. Suka ce wallahi ya Rasulullahi mun muka samu babban rabo ya Rasulullahi. Haka mutanen Madina suke. Ita Madina ta tattaro abin da babu guri irin wannan gurin. Madina ta khairul khalqi da wato azam biladi ilahi alamin wa mahallata nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa hawan nabiyul mu'azzam wa ya mamarru lin nabiyyu muqarrib bi hal Muqatil uliya min al bayt azam. Nan inda annabi yake, in dai guri ne da sunan guri, babu guri irin wannan. To yana Madina. Kaga su mutanen Madina albarka suka nema. Haka yi zuwa cikin jami'ar al-jami'ul hakamul Qur'an juz'i na 18 shafi na 23. Kaji yadda Allah Tabaraka wa ta'ala wa anzalallahu wa ma afa Allah, Allah ya ce abin da Allah ya kawo da ganima ala rasulihi bisa ga manzansa Annabi Muhammad kenan, minhum daga mutanen Banin Nadir, amma aujabtum alai, ku sani sabai ganiman nan wacce ba ku kai wani farmaki akan ta ba, haka ta zo. Shine wannan maɗin wato nafiya ce, abin da ba ku kai farmaki a kai ba, ku kuka samu wannan ba, ba ku kai farmaki akan wannan ganiman ba, min khailin akan dawakai, wala rikabin ko akan likafofin raƙuma, ba ku hau dawakai ba kun kai farmaki, ba kuma hau raƙuma ba. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha. Sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ƙarfin ƙudurarsa yana ɗora manzanninsa akan wanda ya so su rinjaye shi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan duk abin da ya so yin sa. Allah ya ce
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa sahabban manzon Allah, musamman mutanen Madina, har ma muhajirai din, har ma wanda yake raye a yanzu. Ayoyi suna nunawa annabi ake sallama a kurum. Yawwa. Idan aka sallama annabi shikenan, kuma hama kan alhadi fa inni musallimu. Idan manzon Allah ya yi hukunci na miƙa wuya, wa qadin siwa wa lam uridu wa lam sallama annabi yake. Kaga dai abin da Allah yake ga mutanen Madina cewa wato duk abin da annabi Allah ya koro masa shine fala haqqa lakum fihi, ba ku da wani haƙƙi a ciki. Fa yaktasu bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yake keɓanta da wannan abin ya bai wanda ya so. Shi duk abin da annabi ya daidai ne. Wa ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Allah ya kwaranyo ya bayar na ganima ga manzansa annabi Muhammadu min ahlil qura, daga ganimomin waɗannan wato Yahudawa na ƙauyuka na kusa da Madina, kamar ƙauyen Safra, kamar Wadil Qura, kamar ƙauyen Yambu, wanda aka samu waɗannan ganimomi. To yaya za a yi da waɗannan ganimomi? Cin zuwa za a yi kowa a raba a bashi? Allah ce falin layi na Allah ne, ka son kayan Allah na annabi ne. Yawa, inda ka ji Allah ya ce kaya kayansa ne, to na annabi Muhammad. Yawa, falin layi ya amuru fihi bima yasha'u, Allah ne zai umarnin yanda za a yi. To daga kayan tunda na Allah ne, walin rasuli, shi Allah umarnin inda za a yi da kayan zai yi, amma kaya ka cokan gaba ɗayansu na manzan Allah ne. Wa habta lahu kulli kullama maliki kenan. Walin rasuli na manzan Allah ne. To idan ya zo hannun annabi, walidil qurba, annabi yana da dama da zai bai wa ɗan uwansa. Ko an je yaƙin da annabin ya ɗauki kayan ya ba ɗan uwansa, shikenan ta zauna. Lizil qurba kenan. Wal yatama, ana baiwa marayu ma, wal masakini da kasariga talaka kenan, wa bin sabila dan tabarki, duk wannan an rarraba. Idan an samu dukiya ta zo hannun manzon Allah, annabi yana baiwa makusantansa, yana baiwa marayu, kuma ana baiwa talakawa. Marayu da talakawa waɗannan ko da bayan wan manzon Allah, ana baiwa ƴan tafiya. Allah ya ce hikimar haka kai la yakuna dulatan bainal agniya minkum, saboda kada ya zama na dula, shine daula, wato daula ta duli kenan, wato zazzagayawa. Ba a son ya zama da kuɗi a gurin wasu tsirarin mutane kaɗai suke kewayawa, an ba so su dinga circulation a tsakanin mutane. Shine hikimar Allah, saboda a kashe wutar gaba tsakanin talaka da mai akwai. Kasa akwai gadajiyar gaba tsakanin talaka wanda yake fitik da wanda ya samu dukiya mai yawa, kuma har yanzu tana nan. Shi sa aka kawo hikimar zakka, ka fitar da zakka ka ba wani, ka ba wani, ka ba wani. Da za ka wuce ma haushin ka yake ji. Na kai babban babban waya yana kuci a nan ma ci a can. Ya kalli wuyan alhaji mai kuɗi ce jahannama ganai. Shi bai yanzu kawai yana ganin talaucin nan nasa certificate na shiga aljanna kawai. Bakin ciki ya damar aka gobara ya ce zakka ce ta fita. Ta bakin ciki. Shi za a kalli wannan zai yi ana baiwa talakawa da an ɗiba mai kuma sai gani alhaji ana lafiya shikenan an gama warwarewa. Shi ne kai la yakuna dulatan bai da gani yayi. Dan kada zagayawan dukiya ta zama iyaka mawadata ne. Eh, kada ta zama iyaka mawadata. Me yake jawowa yanzu za a ga talakawa, musamman mu a Najeriya muke masu bibiyan mu a ƙasashen duniya ko mana abuwa. Talauci yayi yawa a Najeriya a wasu sashi. Wasu ƴan ikitisasi, wasu tsiraru sun mallake Dukiyoyin al'umma. Shi sa idan ma ko a zaɓe ne ake tunanin za a zaɓi wani zai ragargaza masu kuɗi, sai a ta zuba masa ƙuri'a. Shi abin da talaka yake nufi, so ke an ci a tattaka wanda ya wadata, a kwakwace, saboda dama haushi yake ji. Da dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara wa halitta rayuwa, ana son idan an samu wani al'amari a rarraba wa talakawa, a yi musu yayyafi. Da suna jin zafi, da an ɗan ba su kuma shikenan sun haƙura. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai iya faɗa nan, saboda kada wadata ta zama iyaka tsakanin mutane ne wadatattu, ga irin waɗanda za a baiwa. Na fata an fahimci wannan siyaki na Alƙur'ani. Yawa, a baiwa makusanta, a baiwa marayu, a baiwa talakawa. Kaga yanzu in dukiya ce za a raba, mutum da farko ya zama na in ka samu dukiya kada ka zama inuwar giginya. An ka duba usulul Qur'ani, duk abin da zaka yi zamana ‘yan uwanka na jikinka, ‘ya'yanka, matanka, ‘yan uwa na uwa na uba, ya zamana sun amfana da abin da kake da shi. Sannan a zo maganar marayu, gidan marayu, musulmi ba ta kamata ya manta da maraya ba. Maza Allah maraya ne. A ce gidan marayu taimake su, da kuma talakawa, saboda kada wadata ta tsaya iya mawadata minku daga cikin. In baqiyatul ganimatu fi aidil kubara'i, idan ganima ta wanzu a hannun manya kawai, da kuma dolatul lil agniya, sai ya zama wadata kawai iyaka masu akwai ce. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ta cikin zakka ya sunanta irin wannan rarrabawa din. A cikin mutum ya mallaki nisabi, ya kasa 40, ya fitar da ɗaya, ya raba wa talakawa wajen jinsi takwas. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo su saboda me? Saboda a samu soyayya tsakanin juna. Sai Allah ya ce wa ma atakum rasul, abin da duk manzon Allah ya kawo. Wannan wa ma atakum rasulu tana da ma'anoni. Na farko, wa ma atakum rasulu nan shi mufassir sai ya ce min alfai'i, inji shi mai Jalalaini, saboda Maulana Shehul Islam yana duba Jalalaini ne a hannunsa. Wasu kalmomin da suke cikin fira da tafsiri suna cikin Jalalaini. Anan shi mai Jalalaini abin da ya ce min alfai'i, ganima wanda annabi ya samu ya ba ku, ku ku karɓa ku yi amfani da shi. Amma in ka duba cikin ayar, wa ma atakum rasul, abin da annabi ya kawo muku na hukunci da hani, an gane yayi, abin da annabi ya halatta na daga ahkam, fa kuzu, shi za ku yi. Abinda annabi ya ce halal ne, shi sa sai ya ce wa ma nahakum anhu, abin da ya hana ku ba ta yi fasbiru ba, ku yi haƙuri. Kaga a nan ba gani mabbaci. Ina fata mai jago. Yau ma ta kuma rasul fa kuzu, abin da annabi ya kawo muku ne, ma amartukum bi fatu misu fatu minhu masadatu, ma na yatukum anu faita ne haka hadisi ne ko qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma na yatukum anu faita ne abin da ne muku hani ku nisance shi, wa ma amartukum bihi fatu minhu masadatu, abin da na umarce ku da shi ku zo da shi gurgurdan iko. Wa inna ma halaka allazina min qablikum kasaratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. To wannan aya shi dai mufassir na asali Jalaluddin Suyudi kenan, ya ce fai'u ake ne ko ku zo ku riƙe, amma zai iya komawa akan hukunce hukunci saboda na hayu gashi nan. Kaga ai wancan da ya ce fanta uku hannu, kaga hani kenan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqabi, Allah mai tsananin kamun azaba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
To anan ma wannan aya ta 9 Allah ya ce lil fuqara'i, idan an tashi ba da zakka ko an tashi ba da ganima, suwa ake ba? Sai ce lil fuqara'i, a baiwa talakawa kenan. Ko kwa fassara mufassir shi ma ya ce ajibu lil fuqara'i, ya ku musulmai ku yi mamaki talakawa irin mutanen Makka wanda suka bar gidajensu, suka bar gonakinsu, suka bar komai, ‘ya'ya mata Suka bi manzan Allah. Kai, ai mamaki cikin irin imanin waɗannan mutane. Shine ɗaya fasarar, shine wato almuhajirina, wato waɗanda suka yi hijira, alladina ukhriju, waɗanda aka fitar da su, min diyarihim, daga gidajensu, wa amwalihim, da cikin dukiyoyinsu, suka bi manzan Allah. Me suke nema? Yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala daga Allah, wa ridwanan, da neman yardar Allah. Lalle ku yi mamaki akan lamarinsu, sun yi jarumta. Ko kuma in wato ganima ta zo, to su ma ɗin a basu. Shine almuhajiruna ajiballahu minhu, Allah ya yi mamaki. Wato an fasara ne gwargwadon hankalinka. Shi abin da ake kira mamaki, abin da baka taɓa tsammani ba zai yiwu, sai ga yayi. Shi ko Allah ya san komai. An fasara ne don mura'ati da shi mai saurare. Ma'ana kai musulmi kai mamakin irin haƙuri da juriya da mutanen Makka suka bi manzon Allah. A ƙasa tafiyar kilomita 400 da wani abu. Da annahum kharaju min makkata, domin sun fita daga Makka, wa taraku amwalahum, sun bar dukiyoyinsu, wa diyarahum, da gidajensu, wa a'ilatihim, kuma sun bar wato iyalansu, a'ila wanda suke nauyi da akansu, talaban liridwanillah, kuma dan neman yardar Allah. Wa yansuruna Allah, sun tsaya suna taimakon addinin Allah, wa rasulahu, suna taimakon manzon Allah. Ulaika humus sadiquna, kai waɗannan masu gaskiya ne a imaninsu. Al-muhajiruna humus sadiquna fi imanihim, su muhajirai ɗin nan masu gaskiya ne a cikin imaninsu. Allah ya ce:
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi mutanen Makka domin su ne farko. Ƙaunarsu da wahalan da suka sha shekara 13 ana azabtar da su. Har ta zamana an yi hijira farko an tura mutane Habasha, an yi hijira ta biyu an tura mutane Habasha. Hijira ta uku manzon Allah ya tafi Ɗa'ifa bayan wafatin Abi Talib da Sayyida Khadija. Hijira ta huɗu shine wannan hijira ta manzon Allah ya zuwa Madina. Mutanen Makka idan mutum zai tafi korarsa ake, wani matar ya shaki hanya a dake shi. Amma suka dai bi manzon Allah, kai sun yi ƙoƙari wannan, kai mamaki cikin imaninsu. To daga nan kuma fa sai Allah zai yabi kuma mutanen Madina. Domin daman daga muhajiruna sai al-ansaru. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to mun yabi mutanen Makka, amma ga na biyu, wallazina tabawwa'u dar, waɗanda suka tanaji gidan hijira kenan, Madina kenan, sun tanaji inda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zauna da shi da sahabbansa dan ƙauna a janabi na Sayyidina Rasulullah, shine al-Madina. Wal imana, kuma sun tanaji imani, sun saba da imani, min qablihim, tun ma kafin mutanen Makka su yi hijira su dawo. Ai waɗanda suka je suka yi bai'a, bai'a ta farko da bai'a ta biyu, su suka tanaji zuwan manzon Allah Madina. Kai Allah ya saka mutanen Madina, inji Allah. Yaya halin mutanen Madina yake? Yuhibbuna man hajara ilaihi, suna son duk wanda ya yi hijira zuwa gare su. Duk wanda ya ga yana kyamatar bako, jahili ne a addini. Duk garin da ba a ɗaukan baƙi, ƙasar da ba ta ɗaukan baƙi, ba za ta ci gaba ba. Yanzu kamar jihar Kano da ake ganin ta zama shakundum, ai yadda ta kowa ya zo sai a ɗaya kabilar ta zama, sai kuma Bahaushe kawai. Wani ma daina ambaton daga inda ya fito, shikenan ya zama ɗan garin. Shi sa kullum take ci gaba. To saboda haka ƙasashen duniya inda suka ci gaba, wasu idan sun ga amfanin kama sai su baka takarda ka zama ɗan ƙasar. To mutanen Madina Allah ya yabe su da irin wannan. Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, Suna son waɗanda da suka yi hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, kuma ba su da wata buƙata ko hasara daga abin da aka baiwa mutanen Makka na daga ainihin wato kyauta ta ganima ko kuma wata hadiya da aka ba su, ba su yi musu hasada idan an ba su. Kaga wannan soyayya ce ta dan zatin Allah, kuma dan ƙaunar manzon Allah suke ƙaunar su. Wato arani uhibbul qurba was sahaba jumlatan wa ahlan wa ansaran, sai ce lihubbil muzammil. Shawul Islam ya ce arani ni dai kawai na tsinci kaina ne, na ganni ni kaina uhibbul qurba, ina son Laraba, wa sahaba da sabon annabi jumlatan gaba ɗaya, wa ahlan wa ansar, ina son alayen manzon Allah, ina son mutanen Madina. Kamar sai kake saboda mai ce lihubbil muzammili, wallahi saboda ƙaunar annabi da ke so. Wala siyama shaykhaini thumma khalifatan dukan na aba amrin wa sulhu bajin, musamman ma sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Shaykhaini thumma khalifatan dukan na aba amrin, sannan khalifan nan wanda ake kiransa Abu Amr shine Sayyidina Usman wa sinul mubajjil. Zaka ji na ta lissafa ina son kaza saboda manzon Allah. Su mutanen Madina sun so mutanen Makka ne saboda ubangidan mutanen Makka da Madina, ubangidan duniya da lahira, shine sayyidina Rasulullah. Shine ba sa yi wa sauran sahabbai hasada. Mimma atahumun nabiyyu, daga abin da manzon Allah ya ba su sallallahu alaihi wasallam, min amwalil banin nadir, daga dukiyoyin nan na banin nadir. Ba sai musu hasada. Wa yusiruna ala anfusihim, suna fifita buƙatar waninsu akan tasu, walau kana bihim khasasa, ko da ku suna da keɓantacciyar buƙata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna isari yana daga cikin babbar ɗabi'a. Babbar ɗabi'a ce isari. Kana da wani abin da kake da buƙata, sai kaga wanda ya fi ka buƙata, ka haƙura da buƙatar ka dan fifita buƙatar waninka. Wannan babbar ɗabi'a ce. Allah ya yi mutanen Madina aka haka, Allah ya gadan mana da haka. Amma ce ka samu al'amura kana ta ikitisasi, kana ta hankoro, musamman ma abin kunya a ce da rigar addini, ba ka da buƙatar isarin wani karu da kai, duk abin da ka samu kawai gafiya tsire da na bakin ki, wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce. Su dai mutanen Madina mun je yadda Allah yake yaban su, ba sa yi wa mutanen Makka hasada. Shine walau kana bi khasasa wa yusiruna ghayrahum, suna fifita waninsu ala anfusihim fiye da buƙatarsu, walau kanu mutajina, ko da suna da buƙatuwa. Ulaika, kai irin waɗannan fa waqahumullahu shuh, Allah ya tsare su daga san rai, Allah ya tsare su daga haɗama. Dan shuhu ana kiranta rowa, ana kiranta san rai, ana kiranta haɗama. Ba wanda ya sai tsame kansa daga wannan, saboda ɗabi'a ce jibilla, sai wanda Allah ya tsame shi. Allah ya tsare mu daga sharrin nan na shuhu. Wato shuhu dai mutum ya dinga haddama da babakere, haɗe kayan mutane ka cinye, wannan haramun ne. Yawa ai abin ya muni idan mutum yana da awar sani a cikin shari'a, abu ne mai muni. Amma wanda ya da awar malami ne shi ko jagora ya zama yana cin yaƙin mutane, wannan abu mai muni ne. Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsi, wanda aka tsare shi daga san zuciyarsa, ƙauro da rowa, wato hirsa, kwaɗayin zuciya, ulai kumul muflihuna, waɗannan su ne masu samun rabo. Duk wanda yake ya iya ya amfana da wani, Allah yana da bayansa. Akwai waɗanda Allah ya halicce su, wallahi su farin ciki suke in suka baka sai su ji daɗi. Eh, su wasu Allah ya halicce su a ba su su bayar shine farin cikin su. In kai musu alheri so suke Allah ya kawo ranar da za su saka maka da wannan alheri. Allah yana irin da irin wannan bayan. Allah ya gadan mana irin wannan. Akwai kuma waɗanda kawai suka samu shikenan sai su tara, su ta tarawa, su ta tarawa. Wani ga abin da wani ma zai amfana su, ya gwammace ya aje abin ya riɓe ya lalace. Allah ya rawa da irin wannan mummunar ɗabi'a. Yau Islami wa wannan aya ta 9 wanda nake gani ita ce wadda ya yi dogon jawabi akan to kuma daman gashi yau 9 ga watan 9 ko kuma cikin da za a kwana. Amma dai Shehul Islam ya faɗa jawabai a cikin yan ragowar mintocin mu. Shehul Islam ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala madahal muhajirin. Ina fata idan ana bi ko? Shehul Islam ya ce kaga shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi mutanen Makka wal ansar da mutanen Madina. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallama, shi annabi sallallahu alaihi wasallama lamma akhadha amwala bani nadir, yayin da ya samu dukiyar bani nadir, akhadha basati ne, ya karɓi basati na wato gonakin su. Haza ha sallallahu alaihi wasallama da nafsi, wadannan gonaki da yawa daga cikin su na manzon Allah ne.
Amma a ƙarshe bayan zai face ya ce shi ba za a gaje shi ba, dan na al'umma ne. Hubusi manzo Allah ya bar su. To haka abin ya kasance. Wa kana yakhruju min hana faqati iyalihi sana. Ai ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun abincin da yake ajiye wa iyalansa na shekara. Kullu zawjatin min zawjatihi, dukkanin kowace mace daga matan manzon Allah guda tara ɗin nan, yudiha nafaqata sanatin kamila. Annabi yakan ajiye mata abin da za ta ci a shekara guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wannan hadisi ne gashi na Imam Bukhari ya fitar da shi daga Sayyidina Umar, Allah kare da gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sayar da dabinai na gonakin Banu Nadir, ya ajiye wa iyalansa abinci na shekara, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari a cikin kitabun nafaqati, wato littafi da aka yi shi akan maganar ciyarwa. Babun nan na halittin ajiye abincin iyalai don su amfana, hadisi mai lamba 5357 daidai. Ya zo a cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaita daga Sayyidina Umaru, yake cewa dukiyoyin da aka samu a Banu Nadir, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kuranyo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabbai ba su suka je suka yaƙin ba, to dukiya ce wanda ta zama ta Sayyidina Rasulullah a lokacin da yake raye, yana ciyar da iyalansa, wato ya je musu abincin shekara kenan, kuma a sai wato dawakai da kayan abubuwan da suke na yaƙi don tanadi. Haka ya zo a cikin Sahih Bukhari a cikin kitabul jihadi da siyar, babin nan na maganar wato kamar silke da kuma wato garkuwa da ake saya. Hadisi mai lamba ta 2904 daidai. Aka Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, shi Imam Muslim a cikin kitabul jihadi wa siyar, hadisi na 3301 daidai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu. Sai ya ce amma a cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai da ba a ajiye mata abinci, ita ce sai da Aisha. Kowa akwai matsayinsa. Shi dan adam idan ya zauna da mutane da yawa, kowa akwai yadda zai fahimce shi. Yawa matsayin sai da Aisha ta kai ta ba a ajiye mata abinci, illa Aisha liku wata tawakkuliha, saboda ƙarfin tawakkalinta ba a ajiye mata komai. Dai a ƙarshen ma rayuwar manzon Allah ai mun kawo akwai hadisi ko wanda Annabi ya bar mata wani ɗan gari bai ba kwano ɗaya ba abu, amma abin mamaki kuma garin nan ta dinga amfani da shi, sai ta ɗebo kawai sai ta abinci, sai ta ɗebo, aka ce ta yi an yi wata da watanni take mamakin wannan mu'jiza ta manzon Allah, sai ta ɗan zazzage shi kenan. Ga yadda aka yi. Ita sai da Aisha ba a je mata wannan. Ya danganta da yadda ka fahimci abokin zama, ya danganta da yadda ka fahimci mu'amala da mutane. So da yawa wasu mutane suna ganin ka ɗauki abin duniya ka ba su shine soyayya. Su kuma a halar ta bayan Allah wani abun ba haka yake ba. Eh, akan iya ɗaukan abu a baiwa wani saboda tsoron raki. Haka rayuwa take. To shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam haka lamarin ya zama. Yake cewa ma kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yuqsimu laha, annabi baya raba baya da ita, li'annaha ta'lamu annahu sallallahu alaihi wasallam ya'lamu annaha wasiqatun billah, saboda ta san cewa Annabi ya san ta amincewa Allah. Falamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, Sayyidina Abubakar shine ya zama halifar manzon Allah. Da ya zama halifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Sayyidina Abubakar sai ya zama na wannan gonaki na Banu Nadir sai ya zama na suna hannun Sayyidina Abubakar. Yanda manzon Allah yake yi na baiwa iyalansa da sauran wato talakawa, haka Sayyidina Abubakar ya ci gaba da yi. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya yi wafati, Sayyidina Umar ya karɓi halifanci, shi ma haka ya ci gaba da yi. To a lokacin zamanin Sayyidina Umar sai haɗiri ya zo wa Sayyidina Abbas. Shi dai Abbas dan Abdul Muttalib an san kanan baban manzon Allah ne. Kuma an gane ko? Yawa. Sayyida Fatima an san ƴar manzon Allah ce. To a ka'idar gado, ci ana gado ne idan wanda za a gada ya riga wanda zai gado da su. Ba Annabi ya riga sai da Fatima da su. Duk da ita sai da Fatima ita ma wata ta shida ta bi manzon Allah. Amma tun da ya riga ta rasuwa, sai kadiri ya zo Sayyidina Abbasu da Sayyidina Ali. Shi Sayyidina Abbasu ya ce da Annabi ya wafati ba shi da waɗanda za su gaje shi, ni kuma kanan babansa ne.
Ni amminsa ne. Saboda haka ya suka tafi gurin Sayyidina Umar, Sayyidina Abbasu da Sayyidina Aliyu, sai suka tafi gurin Sayyidina Umar. Suka je sun samu wasu sahabbai kamar mutum shida a gurin Sayyidina Umar. Akwai Sayyidina Usman dan Affan, akwai Talha dan Ubaydillah, akwai Sayyidina Zubair dan Awwam. Sai kadimin Sayyidina Umar ya shiga gurin Sayyidina Umar yake cewa wasu mutane guda shida daga cikin muhajiruna suna neman ganin ka. Akwai Sayyidina Usman a ciki. Shi wannan kadimi ne Sayyidina Umar ya lissafa waɗannan mutane. Sayyidina Umar sai ya ce su shiga. Da suka shiga sai aka ya Sayyidina Umar cewa Abbasu ya zo da shi da Sayyidina Aliyu yana suna so su shigo su ma. Sayyidina Umar ya ce to Sayyidina Abbasu da Sayyidina Aliyu su shigo su ma. Sai suka ce da Sayyidina Umar, abin da ya sa muka zo gurinka, mun zo ne ka ba mu gadan abin da annabi ya bari. Ni kanan baban manzon Allah ne, ya Abbasu. Shi kuma Sayyidina Ali ya ce ni kuma ina nema wa matata sai da Fatima gadan manzon Allah. Shine shi Sayyidina Umar sai ya tsaya akan wannan magana da suka. Sai yake cewa hazal mal allazi akaza Rasul sallallahu alaihi wasallam min Bani Nadir. Ai ku sani wannan dukiya da manzon Allah ya samu a Bani Nadir dukiya ce ta manzon Allah. Kana Abbas, sai sayyidina Abbas ya ce ana asibu rasul, to ai annabi ba ya wata ai ne asibin sa, in an bai wada ma na ta rago na ne. Sayyidina Ali ya ce shi ma yana neman rabon matarsa sai da Fatima. Daga Umar, Sayyidina Umar ya ce to ya ku sauran sahabbai, ina haɗa ku da girman Allah. A lokacin da annabi yake raye, dan girman Allah da kuka sani akan lamarin manzon Allah. Sai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan dukiya yana ciyar da iyalansa, yana ciyar da talakawa, ana sayan kayayyakin tanadi saboda masu kawo farmaki. To haka ya ce, to haka annabi ya ce, to sayyidina Abubakar ba ya ce to ma bayan wafatin manzo Allah haka sayyidina Abubakar ya ce, to ai ni ma haka nake a yanzu. Yace da sai Sayyidina Umar ya ce da Sayyidina Ali da sayyidina Abbas, ya ce idan kun yarda za ku iya yin irin wannan, ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu tawagar annabawa ba a gada mu, abin da muka bashi hubusi sunansa. Idan kun yarda za ku iya yin irin wannan, ku zo ga dukiyar manzon Allah. Ni kuma mutar da ni ma. To bayan sun ya ba su, kuma sai suka zo da kansu kuma suka kasa gudanar da abin da suka mai da ita ga sai na Umar din ya ci gaba da gabatarwa. Saboda lokaci ya ci mana, a samu cikakken bayani a karatu na gaba insha Allah. Saboda ka'ida ba ma tsallaka wannan lokacin da muke yin karatu saboda lokaci ne. Amma dai abin da yasa na kawo ƙarshen abin, wato saboda kada wani ya samu fakewa ya ce ai sayyidina su sayyidina Umar ma suke cewa ci ya gada sai da faɗi. Shi kuma da Allah ya riga ya faɗa cewa mu annabawa ba a gadon mu. Gadon mu na ilimi ne, in mutum ya ilimi ya gaji annabi. Shi za ka ji an ce malamai magada annabawa, da ilimi ake gadon manzon Allah, ake gadansa ba da wannan dukiya ba. Da ƙarshe dai sun sake mai da wannan al'amarin a hannun Sayyidina Umar, shi sayyidina Abbas da Sayyidina Ali, saboda Sayyidina Umar ya gaya musu wannan hadisi. Wannan dai shine a taƙaice fatan wanda makaranta ne dai Allah ya ba mu ladan sa. Muka kuskure Allah ya fi mana. Wanda suke zuwa daga nesa da kusa, mazaje da mata, yara da manya, Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya biya mana dukkan muradun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.